بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 23 ga watan Zulqa'ida, hijira ta manzon tsira as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1445. Mun haɗu a wannan fada mai albarka ta Kazaure, kuma a babban masallacin Juma'a na wannan gari mai albarka. Kamar yadda aka sani, wannan tafiya ba tafiya ce da na zo don muhadarat ko karantarwa a masallaci ba, sai dai gayyata ce ta provost na Usaini Adamu Federal Polytechnic Kazaure don gabatar da convocation lecture ko graduation lecture a kan topic "Skills Development: Opportunities and Challenges in the Industry 4.0", wanda ina ga kusan ɗalibai na shekara 6 ne ko na shekara 5 da za a yi combined graduation ceremony na shekaru 5. Mai martaba Sarkin Kazaure, Allah ya kara masa lafiya da imani da tsawon kwana, sai da shi da iyalansa suka ban umarni uku. Na farko shine cewa mai martaba shine mai masauki na. Na ce to, muna godiya. Na biyu, mai martaba ya ce da iyalansa za a yi muhadara jiya a cikin fada, kuma a cikin farfajiyar fada jiya aka yi karatu. Na biyu, na ce mun ji, mun amsa. Bayan an gama kuma sai na ji sanarwan cewa a dai wannan masallaci na Juma'a war haka ana buƙatar na zo na gabatar da tunatarwa a wannan lokaci mai albarka. So iyayenmu sarakuna ba ma tsayawa musu da su, duk abin da suka faɗa a babin tarbiyyar da aka mana. Kai, me haka? Iyayenmu in ana karatu a daina wulgawa ta gaba, ana cutar da masu recording, ba daidai ba ne. Iyayenmu sarakuna in suka ba da umarni, wanda yake kan hanya wajibi ne a musu biyayya, musamman ga wanda ya san tarihin masarautar da ilimin da ya gina da abin da ya kama da haka. Waɗannan su ne umarni guda uku da mai martaba ya bayar da iyalansa, kuma duka muka amsa. A ganin kwanakin da muke tunkara na watan Zulhijja, kwanaki masu albarka, masu falala, masu daraja a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasa nake da sha'awan tunatar da mu akan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, in lokacin ya wadatar, da kuma nasiha akan sadakatun jariya, wato sadaka mai gudana. Na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana cewa kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja babu wasu kwanaki masu daraja da falala a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar su. Daɗin daɗawa, iya daga cikin hikima ta Allah, Idan ya halicci abubuwa, yakan fifita wani akan wani. Allah ya fifita ɗan adam akan dabba. A cikin 'yan adam, Allah ya fifita masu imani akan marasa imani. A cikin masu imani, Allah ya zabi annabawa da manzanni, ya fifita su akan sauran gama garin mutane. Ya halicci mala'iku da daraja na biyayya zuwa ga Allah da rashin sabon Allah, sai ya fifita wasu mala'iku akan wasu. A cikin mala'iku, daga cikin masu daraja akwai mala'ika Jibril. Wannan sunna ce ta Allah, idan ya halicci ababe yakan fifita wani akan wani. In a garuruwa ne, babu wuri mai daraja irin Ka'aba, babu kuma ƙasa mai daraja ko gari mai daraja irin Makka da irin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci na uku mai daraja, Masjidul Aqsa. So sunna ce ta Allah, idan ya halicci ababe yakan fifita wani akan wani. A kwanaki 7 a sati, babu rana mai daraja irin ranar Juma'a ta yau. A watanni gaba ɗaya in ka tara, babu wata a dunkule mai daraja kamar watan Ramadan. Idan ka ɗauki darare na shekara duka, ba daren da ya kai daren Lailatul Qadari daraja. In ka ɗauki kwanaki 10, babu kwanakin da ke da daraja kamar kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Shi yasa Allah ya ce, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, kamar yadda yake cikin Suratul Hajji aya ta 75. Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku ya sanya wasu su zama manzanni. Haka daga cikin mutane Allah yakan zaɓi wasu ya fifita su akan wasu. Wannan hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ta zama dalilin da ya sa kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, daga 1 ga watan Zulhijja zuwa 10 ga watan Zulhijja, kwanakin da muke fatan fara su, mai iya yiwa Juma'a mai zuwa ko kuma wani kwana kusa da haka, ya ta'allaka da kwana nawa Zulqa'ada ko Zulqa'ida ta ƙare. Akalla dai daga nan zuwa sati guda muna cikin watan Zulhijja insha Allahu ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa, ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah khairun min hadhihi al-ayyam. Qalu ya Rasulallah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bi shay. Wannan hadisi iya cikin Aljami as-Sahih na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 969. As-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma min ayyamin, babu wasu kwanaki, ahabbu ilallah, da ke soyuwa zuwa ga Allah, da Allah yake son su a dukkan kwanakin shekara, babu wasu takaitattun kwanaki da Allah ta'ala yake so, khairun min hadhihi al-ayyam, fiye da waɗannan kwanaki, wato daga 1 ga Zulhijja zuwa 10 ga Zulhijja. Sahabbai radiyallahu anhum suka yi mamaki, suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, walal jihadu fi sabilillah, hatta gwagwarmaya na taimakon addinin Allah bai kai wannan kwanakin falala ba? Fiyayyen halitta ya ce, hatta ɗaukaka kalmar Allah da gwagwarmaya na addini bai kai waɗannan kwanaki daraja ba, sai dai idan mutum ya fita don ɗaukaka kalmar Allah ya rasa dukkan dukiyarsa a can, sannan kuma ya sadaukar da rayuwarsa bai dawo ba. Mutumin da ya ɗauki dukkan dukiyarsa ya fita don taimakon addinin Allah, ya rasa dukiyar gaba ɗayanta, sannan kuma ya sadaukar da ransa, bi ma'ana ya rasu a can, shine kaɗai mutumin da za a kwatanta da wanda ya ibada a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. A wani hadithi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya cewa, ma min amalin azka inda Allahi azza wa jal wala akthar ajran min amalin ya amaluhu fil ashir. Wannan hadithi iya cikin Addarimi a volume na farko, hadithi na 357, hadithi na 357. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa babu wani aiki azka inda Allah da ke da tsarkaka, ya zama aiki ne mai daɗi mai tsarki a wurin Allah, fiye da aikin da aka yi shi a kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Babu wani aiki da ke da tsarki, tsarkakakken aiki, Zakkakkan aiki, babu aikin da ya kai aikin da aka yi a kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Kula ga wannan, waɗannan kwanaki da muke tunkara, yau muna 23, zuwa sati guda mai iya yiwa Zulqa'ida ta ƙare a 29, ya zama Juma'a mai zuwa ya zama 1 ga Zulhijja. In Zulqa'ida ta cika kwana 30, mai iya yiwa Asabar ya zama 1 ga Zulhijja. Waɗannan kwanaki a dukkan shekara babu wasu takaitattun kwanaki masu falala a wurin Allah Ta'ala kamar su. A ɓangaren darare, daren Ramadana ya fi falala. Saboda me? Saboda a cikinsa aka samu Lailatul Qadr. A ɓangaren wuni na rana, kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja ya fi wunin Ramadana. In ka kula da wuni, to Zulhijja ta fi falala. In ka kula da darare, dararen watan Ramadan ya fi falala, kamar yadda Imam Ibn Kathir rahmatullahi alai ya faɗa a cikin tafsirinsa a mujalladi na volume na 5, namba na 412. Kula ga wannan yana da matukar muhimmanci mu gyara alaka tsakaninmu da Allah a waɗannan kwanakin. Abu na farko da nake mana nasiha mai muhimmanci shine mu zama bayin Allah na kware gabanin zuwan kwanakin, don idan mun yi ibada a kwanakin, Allah ya karɓa. Shi Allah Ta'ala baya karɓan aiki sai aikin mai takawa. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Wannan iya cikin Suratul Ma'ida, aya ta 27, ƙarshen aya ta 27. Ƙur'ani ya ce al'abun sani kaɗai, Allah yana karɓan aikin masu takawa ne. Idan mutum bai da takawa, idan yi aikin, Allah ba zai karɓa ba. Don haka abu na farko, mu zama masu takawa. Hakikanin ma'anan takawa shine mu bi Allah, duk abin da ya ce mu yi, mu yi shi da ilimi. Abin da ya ce mu bari, mu nisance shi da ilimi. Ibada ta biyu da ke da muhimmanci a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, in mutum ya samu iko, iya daga cikin karantarwar sunna shine mutum ya azumci kwanaki 9 na farkon watan Zulhijja. Ranar 10 ga wata kuma ana kamun baki ga mazaunin gida har sai an je Idi an dawo. Ga wanda ya samu zuwa aikin hajji kuma, ranar 9 ga wata babu azumin nafila a kansa, saboda rana ne na Arafa. A wunin Arafa akwai azumi mai falala ga mazaunin gida, amma banda wanda yake aikin hajji. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi da ya inganta da ke bayyana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sumu tis'a Dhilhijja wa thalathata ayyam min kulli shaharin wa yawma Ashura. Wannan hadisin iya cikin littafin Imamun Nasa'i rahmatullahi alai a volume na 4, namba na 205. Hadisin ya ce manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya kasance yana yin azumin kwana 9 na farkon watan Zulhijja. Ya yi 1 ga wata, ya yi 2 ga wata, ya yi 3 ga wata, ya yi 4 ga wata, ya yi 5 ga wata, ya yi 6 ga wata, ya yi 7 ga wata, ya yi 8 ga wata, ya yi 9 ga wata. Yakan azumci waɗannan kwanakin, don azumi na daga cikin mafi girman ibada da muke kusantan Allah Subhanahu wa Ta'ala da aikatawa. Don haka iya da matukar muhimmanci mu dage a waɗannan kwanakin, in muna da lafiya, mu yi azumi na kwana 9 a farkon watan Zulhijja. Ranar 10 ga wata ana kama baki har zuwa lokacin da za a sauko a sallan Idi. Ibada na uku da nake kwadaitar da mu a kai shine ciyarwa fi sabilillahi. Mu dage matuƙa da gaske zama a waɗannan kwanakin abin da Allah ya bamu na dama mu ciyar da wanda suke mabukata. A cikin mabukata akwai gidajen marayu, akwai gidaje na gajiyayyu, akwai gidaje na wanda suka tsufa ba za su iya fita su nema ba. A garuruwanmu har yanzu akwai 'yan gudun hijira da ake samu suna cikin bukata. Ciyar da abinci na daga cikin mafi falalan ibada da ake kusantan Allah Ta'ala da aikatawa. Shi yasa Ƙur'ani yana karantar da mu da cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wannan zai zama cikin Suratul Ali Imran, Suratu Ali Imran, aya ta 92. Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun nagarta ba. Ibnu Abbas radiyallahu an Ya ce nagarta a wurin nan shine aljanna. Ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar da abin da kuke ƙauna. Don haka asalin taimako a addini ba shine mu yi sadaka da abin da ba ma buƙata ba, a'a, mu ciyar da abin da muke buƙata shine jarinta da kuma imani a wurin Allah. Amma in abinci a gidanka ne, sai yara sun ci sun ƙoshi, sun yi kazanta da shi, in aka zo ana bara, yara suna mun coci, sai a ce to a bawa mai bara. To ba da haka ake kusantan Allah ba. Ana kusantan Allah ne da ciyar da irin abin da kake ci a gidanka a lokacin da ake bukatarsa, ba a lokacin da ake ba a buƙata ba. Ciyar da dukiya a lokacin da ake buƙata shi yake kusantar da bawa zuwa ga Allah, ba a lokacin da ba a buƙata ba. Don haka za mu kusanci Allah da ciyar da abin da muke so ne, ba da abin da muka kammala bukatarsa muka haƙura muka ba da shi ba. A'a, abin da muke buƙata a lokacin da muke ba da shi, kuma mu kanmu muna da kwaɗayi zuwa gare shi, amma sai mu haƙura mu ba da shi duka ko mu ba da wani ɓangare mai girma nasa don Allah Ta'ala ya yarda da mu. Mu sani fa cewa a rayuwa dukkaninta, abin da ka ciyar don Allah shine ribarka a lahira. Amma abin da ka yi cefa ne ka ci a gidanka, ko ma menene, shine abin da ka yi asara. Akwai hadithi riwaya na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai cewa zabahu shatan ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tasaddaqu biha kulliha illa katifuha. A zamanin Manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, a gidansa an yanka akuya, sai aka yi sadaka da dukkan naman akuyar, sai aka ajiye asalin cinyar kafar gaba wanda yake so fiyayyen halitta, wato kafar gaba, cinyar kafar gaba. Wannan hadithi iya cikin Sunan na Imam At-Tirmizi, hadithi na 2470. Sai suka ba da sadakan naman gaba ɗaya. Da ya zo gida sai ce, "Ina naman yake?" Sai suka ce masa, "Mun yi asaran dukkan nama ɗin, babu abin da ya saura tare da mu sai shi cinyar kafar gaba, shi ya saura, shi ne ba mu yi asara ba." Sai Manzon Allah ya ce wa Nana Aisha radiyallahu anha cewa dukkan naman da aka bayar shine ribar mu, wannan kafar gaban da ya saura cinye shi muka yi asara. Mu duba hikimar magana. Su sun ce mun yi asaran dukkansa don duk mun ba da sadaka, saura cinyar kafar gaba kadai shine za mu ci ribarsa. Sai ya ce a'a, wanda kuka bayar shine ribar, wannan da ke gida za mu ci naman kuma shi muka yi asarar. Don ko a hankali ai a shadda yake karewa. Ai hankalin mutum ya isa ya gaya mar abin da ka ci a shadda yake karewa. Kuma Ƙur'ani ya ce mana ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, a cikin Nahali aya ta 96. Ma indakum, duk abin da ke wurinku kuka ajiye a akawun ɗinku, kuke ciyar da iyalanku, kuke biyan kuɗin makaranta, to zai ƙare. Amma abin da kuka taimaki wasu don Allah shine yake wanzuwa har gobe kiyama. Kula ga wannan, a rayuwa ana kusantan Allah ne da ba da abin da ake so. Mu kuma idan aka ba mu, mu zama masu godiya ga Allah. Iya daga cikin nagartar magabatanmu da a yau ta yi gangarci, magabata na ƙwarai ba sa rena aikin alheri. In ka ɗauki kwanon masara ɗaya ka bayar, ko aka ba wa mahaifinka ko kakanka, in ya kai shekara 10, ran da ya ga ɗan gidan sai ya baka labari, lokaci kaza sun turo mana kwanon masara ɗaya. Amma a yau, godiya ga Allah, ya yi karanci. Wanda aka ba shi buhun masara, ko iyalansa bai gaya masa cewa Alhaji wane ne ba mu, sai ya shiru bakinsa alaikum. In ka ga mun yi complain, to sharri ne. Amma duk alherin da aka mana, iyalanmu ma ba sa sani, ballantana wanda yake na waje ya sani. Wannan yana da kyau mu gyara. In mutum ya taimake ka ya baka, ba fa bashi kake bin sa ba. Musamman ga wanda suke ma'aikata yanzu, wani albashinsa 100,000 ne a wata gaba ɗaya, sai ka je madda damuwa, sai cire ₦3,000 ya baka, sai ka rena. To fa ka fahimta, ₦3,000 nan da ya baka, kusan aikinsa na kwana guda ya baka gaba ɗaya. Kwana guda da ya aiki, ya fita tun safe har ya dawo, kai yi wa aikin, amma sai ka ce ka rena. To me kake tsammanin ya maka? Kula ga wannan, mu zama masu yabo da godiya ga aikin alkhairi. Butulcewa alheri ba siffar mutumin ƙwarai ba ne. Duk alherin da aka maka, kada ka rena, Ka gode wa Allah, sai Allah ya albarkaci abin da ka samu. In ka butulce kuma, sai Allah ya cire albarka a ciki. Na huɗu daga cikin ibadu a kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, ana sha'awan mu yawaita yin tahalili da takbiri da tahmidi. Shine yawan la ilaha illallah, yawan maimaita Allahu akbar, yawan maimaita walhamdulillah. Ya tabbata da cewa magabatanmu a waɗannan kwanaki suna yawan aikatawa, kamar yadda Ƙur'ani ya ce: liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, cikin Suratul Hajji aya ta 28. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an ya ce ayyam ma'lumat su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijjan nan zuwa har kwana 12, 13 na farkon watan Zulhijja. Ya shiga cikin kwanaki waɗanda suke sanannu da ake buƙatan mu yi ibada zuwa ga Allah Ta'ala a cikinsu. Kula ga wannan, mu dage mu yawaita yi. Ana iya Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. A waɗannan kwanaki na 10 na farkon watan Zulhijja, sahabbai irin su Abu Huraira, Abdullahi bin Umar da makamantansu radiyallahu anhum sukan fita ma akan hanya suna yin kabbarori don su riƙa tunatar da mutane. Ana ba wa kabbarorin muhimmanci, mu yawaita yi. Muna zaune muna yi, muna masallaci muna yi, muna wurin aiki muna yi, muna kasuwa muna yi. Ya zama mu yawaita yin kabbarori da kadaita Allah, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd da makamantansu, na da matuƙar muhimmanci don kwanaki ne da ake bukatan mu yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Na ƙarshe saboda lokaci, kwanakin da muke a duniya ba za fa mu tabbata a nan ba. Bahaushe ya ce ana bikin duniya akan na ƙiyama. Ita mutuwa yaƙini ne, shi yasa Ƙur'ani baya rantse mana da cewa wallahi za mu mutu, don ita yaƙini ne. In ma ba a faɗa a Ƙur'ani ba, aƙalla dai in an tambaye ka ina iyayenka, in suna raye, ina kakanninka, in suna raye, ina kakannin babanka, in suna raye, ina kakannin kakanninka, za a samu wasu sun rasu. So a rayuwar da muke, za ka samu wani ya binne iyaye, ya binne 'ya'ya, ya binne yayu, ya binne kanne, ya binne abokanai. Ashe mutuwa yaƙini ce. Abin da ke da muhimmanci shine wani asusu za mu buɗe, wani akawun za mu buɗe idan mun koma zuwa ga Allah, ya zama ayyuka na nagarta da muka bari a duniya za su sadu zuwa gare mu a lahira. Kada mu damu da gina gidan duniya kadai, mu manta da gina gidanmu a lahira. Gidan lahira tun daga duniya ake ginawa, gidan aljanna tun daga duniya ake gina shi. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ayyukan da muke a nan su ake gina mana lahira da su. Annabi sallallahu ke cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw mushafan waratha, aw baitan libni sabil bana, aw masjidan bana, aw naharan ajra, aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi. Wannan hadisi iya cikin littafin Ibnu Majah, hadisi na 242. Fiyayyen halitta ya ce daga cikin abin da ke saduwa ga mumini in ya koma zuwa ga Allah, wasu abubuwa ne guda bakwai. In mun basu a duniya mun tafi ga lahira, insha Allahu ba mu yi asaran zuwa lahira ba. Muna barzakh ko muna lahira, lada iya saduwa gare mu. Shi ake kira sadaqatun jariya, wato a ce uninterrupted charity ko ongoing charity. Ka bar duniya amma ladanka ba za a interrupting ɗinsa ba. Na farko yake cewa ilman allama wa nashara, ilimin da muka koya muka watsa, karantar da addini ko kuma sayan takardun addini a watsa, ko kuma ɗaukan saƙonni na addini mu riƙa watsa su, musamman a social media. Sharri ya yi yawa, mu yi ƙoƙarin dominating da watsa alkhairi. Wanda ya shiryar zuwa ga alkhairi kamar wanda ya aikata ne.
Ko da ba ka da ilimin da zaka karantar, inda ka koyi ɗabi'ar watsa alkhairi, duk inda ka ji wani clip mai muhimmanci na ilimi, ka riƙa watsawa a cikin al'umma, mai iya yiwa in kai sa Allah ya baka ladan da ya fi wanda ya yi wannan karantarwa, musamman idan zuciyarka ta fi tasa inganci lokacin da kake yi. Don haka ilman allama wa nashara. Na biyu, aw waladan salihan taraka, ɗa na ƙwarai da aka bari. Mu dage mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, ya zama alkhairi suke yi ba sharri ba, ya zama in mun koma zuwa ga Allah za mu bar bayan Allah na ƙwarai a bayan ƙasa, ba waɗanda suke ainihin bandit ko kidnappers ko 'yan ta'adda ba. Mu bar bayi na ƙwarai a cikin gidanmu, a samu makaranta ƙur'ani, mahaddata ƙur'ani, a samu waɗanda suke likitoci, a samu engineers wanda za su riƙa taimakawa al'umma, imma da ilimin addini, imma da ilimin rayuwa. Na uku, au mushafan warratha, ba da copies na ƙur'ani, a riƙa fansan ƙur'ani ana rabawa, iya daga cikin mafi alkhairin aikin alheri a cikin society. Annabi ya ce ƙur'ani da ka bari legacy a baya. Mu duba King Fahad, Sarki Fahad, da ya mujamma na ƙur'ani, ya yi ne kawai don ya watsa ƙur'ani a duniya. Wannan ƙur'ani ɗan Madina mai karewa da aya aya, tun yana raye bai bar duniya ba, an buga sama da kwafi miliyan 50 a duniya, an watsa fi sabilillahi. To duk inda ka zaga, ko a nan masallacin, sai an samu wannan ƙur'anin. Duk time da aka karanta iya da lada. Ba sai ka yi mujamma na ƙur'ani ba ko matsuba'a na ƙur'ani, a riƙa samun dama ana fansan ƙur'anai, a riƙa bawa makarantun da ke haddan ƙur'ani, a riƙa bawa masallatai mutane suna karanta, a riƙa bawa individuals da akan suna da ƙoƙarin karatun ƙur'ani. Shine au mushafan warratha, au masjidan bana, ko masallaci da aka gina. Masallaci sadakatun jariya ne mai muhimmanci, musamman masallacin da aka raya shi bayan sallah, ya zama wuri ne da ya zama institution na mentorship na mutane, ya zama don masallaci bai takaita da sallah kaɗai ba. Magabatanmu sun mai da masallaci kusan institution ne mai zaman kansa. A nan ake meeting, a nan ake mentorship, a nan ake sharing ainihin experience ga matasa, a nan ake tarbiyyantar da matasa. Na biyar, au baitan libni sabil bana, ko kuma gida da ka gina ka ba da shi wakafi. Mutum ya gina gida, 2 bedroom ne, 3 bedroom ne, ko 4 bedroom flat ne, ka tsaye da shi kawai wakafi ne, endowment ne, ba na sayarwa ba ne. Ko a riƙa saukan baki, ko a ba wasu marayu su zauna, ko wani malamin addini ya zauna, ko wasu mabukata. Iya daga cikin ayyuka na alkhairi muhimmai da ya dace mu bari a baya in mun koma zuwa ga Allah. Na shida, au naharan ajra, ko idan ruwa da aka samar, shine kamar rijiya ko famfo ko borehole. Mu yawaita yin su. Sadakar ruwa iya cikin mafi alkhairin sadaka a duk duniya da mutum zai yi. Ka shayar da ɗan adam da dabbobi da ruwa, a ce sanadinka suke sha, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Na ƙarshe, sadaka da kai a rayuwarka, ka ɗauki wani kuɗi ka ce ga naira miliyan 1 a taimaka kaza, nan ga 100,000 a yi kaza, can ga naira 50,000 a yi kaza. Ko kuma ka yi wasiya, in ka bar duniya, kashi 10 cikin ɗarin kuɗin da ka bari a yi wani aikin alheri da shi, kashi 90 na magada ne. Wannan iya daga cikin muhimman ayyuka na alkhairi. Allah ya ba mu ikon barin alkhairi a baya a bayan rayuwarmu. Allah ta'ala ya sa mu ci gaba da amfanar da al'umma. Allah ya albarkaci zuriyarmu. Allah ya ji kan magabatanmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wannan fada ta mai martaba da ya ba mu dama ya sauke mu kuma shirya wannan tunatarwa, ya umarni da mu zo wajen nan mu yi, Allah ya sa a mizanin ayyukan mai martaba na ƙwarai. Abin da muka ji, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala alam.